Bismillahir Rahmanir Rahim. Uwa aljannar duniya kashi na 8. Bala Caca ne ya shigo har yana faɗuwa. Malum malum ɗin shi ne ta taɗiye shi. Yaya inna sun kawo kaya ko? Ta bawa matar malam ce ta fita a ɗakin. Ga kaya nan har da zinari seti guda da ganin shi kuɗi ne sosai, sun ba da 100,000 na ɗinki, ga ta nan. Ka ganta. Baki ya wace ya buɗe akwatin yana dubawa, akwatin zinaren ne ya cire a aljihun shi ya soke shi. Inna ki bani 50,000 kuɗin kaji da na ara musu, sai ki ɗauki ₦30,000 ki miƙa mata 20 ɗin ta ishe su, tunda Allah ya sauwaƙe mata yin komatsen kayan ɗaki ya yafe. Kin ga ba abin da za su yi da kuɗin ai. Inna tana washe baki ta raba kuɗin ta ba ma kowa nashi. Hannu Ladi ta saka ta amshi kuɗin ta miƙe ta fita. Inna wannan zinarin kuma ba zan ba su ba, adana shi zan yi, zai mini amfani sosai. Baki ya buɗe ya kwaɗa ma Ladi kira, da sauri ta zo. Rabi na zaune ta zama tamkar dutse, gani take ko a yanzu kamar Ladi ta fita haihuwar 'ya'ya mata, gashi yana son zame mata alkhairi, duk da bata san alkhairan da sauran yaran ta maza za su dawo da shi ba. Ai da zan sanar da ku shi, abin da zan sanar da ku shine ga ta uwar haka ni ma na riga da na zama ango, aure zan ƙara. Wancan ɓarayin da ya sha gyara ɓarayin amaryar tawa kenan. Saboda haka ku ji da kyau abin da zan ce, dole ku yi ma Hajiya Jidda biyayya domin ta fi ku ta fi ni, kuma ba ta cika son hayaniya ba, sai ku kiyaye. Kuka Rabi ta fashe da shi mai ɗaci ta ce wallahi malam baka da alƙawari, kishiya yanzu za ka yi mana shine za a haɗa bikin ɗana bikin da na yaranmu. Inna kina jin shi fa. Inna jirabi ina jirabi ai ba haramun ba ne abin da zai yi, kuma in dai ku na arziki ne dole ku bi umarnin shi. Rabi nan ta hau masifa a wajen suka hau suka duro da Bala. Caca ya zabga mata tarukan lafiyayyun mari. Barin gidan yayi, Ladi ta miƙe ta fice abunta, ta je suka ci gaba da shirye-shiryen ta. Ɓangaren Binta kuwa ba ta cikin walwalar ta sam, domin washe garin ɗaurin auren za su koma Kano da Inna, saura sati guda jirgin su ya ɗaga daga zuwa Saudiya. Binta ita ta raka Baraka ta gayyato 'yan tsiraran ƙawayenta na islamiyyar su, daga nan suka wuce kasuwa. Binta ta haɗa kayan gyaran jiki komai da komai suka kawo gida ta soma yi mata. Ladi kuma ta dinga bata haɗin gasasshen nama da farfesu da kayan marmari da kayan lambu su zogale, yaɗiya, dinkim, tafasa, albasa, gyaɗa, kwakwa, dabino da dai sauransu. A cikin kwana biyu Baraka ta ciko sosai. Alawiya ce ta yarfa mata kitson ta mai kyau sosai, ta yi mata ƙunshi jan lalle na gargajiya, ta fito shar da ita. An shiga sha'anin biki gadan-gadan, gida ya yamutse da 'yan uwa da abokan arziki. Amarya Baraka ta yi kyau sosai. Ana gobe ɗaurin aure da daddare Ladi ta zaunar da ita. Baraka, Allah ya ƙaddari zaki yi aure da ƙarancin shekaru, to sai kin kula sosai da kanki. In ba haka ba da wuri zaki tsofe. Ki lazinci shan kayan marmari na lambu. Kin ga zogalen nan shi kaɗai in mace ta riƙe ta kama makami babba. Mijinki ba zai iya haɗa darajar ki da ta sauran mata ba. Ki dafa zogale sai ki zuba ma ruwan zogalen zuma da madarar ruwa ki wuni kina sha. Shi kuma zogalen ki kwaɗa shi da ƙuli-ƙuli, ki yanka tumatir da gurji, ki gurje karas ki zuba, ki yanka albasa kamar guda 10 sai ki turara albasar ta yi rabin nuna, sai ki zuba a cikin kwaɗon zogalen ki zauna ki cinye. Ni'ima a jiki ba za ta yanke miki ba. Kar ki yi wasa da wannan, kar ki kuskura ki bar tafin kafar ki fari fat ba ƙunshi. Ƙunshi na taimakawa mace ta yanda matantakarta zai riƙe ɗumi. Baraka, ni mahaifiyarki ce, dole in fayyace miki komai yanda za ki gane. Duk sanda mijinki ya zo da buƙatar shi, ki zama mai juriya wajen biya mishi buƙatar shi. Maza kashi-kashi ne, wani sau ɗaya zai buƙaci matarsa a dare, wani kuma sama da sau biyu a daren. Ki zama jaruma a wannan yanayi, a kowane yanayi kika tsinci mijinki. Kar ki zama mai raki, duk abin da miji yake so ki mishi. Baraka, na umarce ki da ki yi ma mijinki biyayya, ki zauna lafiya. In ya amince ki yi karatu zan yi farin ciki, in bai amince ba ba zan yi baƙin ciki ba. Ki yawaita shan shayin yar gata. Yadda za ki haɗa shayin yar gata: citta, kanamfari, marzar ƙwai, laminan nas, ƙanƙarar mata. Ki haɗe su a tukunya ki dafa, aƙalla kullum sau biyu za ki sha, safe da dare. Ki kula da tsafta da turare, ki kula da tsaftar gidanki, ki zama mace mai tsari a gidanta, ki kula da muhallinki kullum, ki tsaftace ko ina, ki turara ko ina da turarukan ƙamshi, ga su nan ni da kaina na haɗa miki. Ga humrori masu sanya.
Sanyaya rai mai gida duk ni na yi miki. Ƙamshinki ya fita daban. Zan kuma yi miki yanda zaki haɗa sirtacciyar humra da sahirtaccen turaren wuta mai sauke nutsuwa, amma sai gaba. Ki kula da dangin mijinki, in iyayen shi na da rai ki kula da su. Ban koya muku ku raina kowa ba. Ki tsananta addu'a, ki dinga ma mijinki addu'a, zai dinga ganin haske a rayuwar shi. In kina so ki ci ribar aure, ki koyi son mijinki tun a daren nan domin ya zame miki jiki. Ladi ta dinga fayyace ma diyarta sirrika masu girma. Sun raba dare suna abu ɗaya. Washe gari misalin 11 rana aka ɗaura auren Baraka da Alhaji Muktar tare da Saminu da Nana a masallacin layin. Zuwa 12 kuma aka ɗaura auren Bala Tata da amaryar shi Hajiya Jidda. Da misalin ƙarfe 4 yamma Alhaji Muktar ya iso, yana ƙofar gida yana jiran Baraka ta zo ta shiga da shi cikin gida, yana so ya gaishe da mama, daga nan kuma su kama hanya. Binta ce ta fito ta yi mai iso a lokacin iyayen gidan Saminu suna ɗakin Inna suna cin abinci. Da sallama ya shiga ɗakin mama, tana zaune da hijabi a jikinta, ta amsa. Waje ya ga samu a ƙasa ya zauna aka gaggaisa. Mama, a yi haƙuri, sai yau Allah ya ƙaddari zan shigo, a yi min afuwa, gashi ni bana zuwa da mata ɗaukar amarya. A ba komai, dama abin da ya sa na ce lallai ina son ganin ka shine ina son sanin wani abu kaɗan daga asalinka. To mama, ni mutumin biyu ne, iyayena Baburawa ne, mahaifina sunan shi Alhaji Kalla Babur, mahaifiyata kuma Aisha take. Sau uku ina yin aure, ta farko rasuwa ta da ta zo haihuwa, ɗayar kuma rabuwa muka yi, ɗayar ita ma Allah ne ya karɓi abin shi, ta sha jinyar ciwon sankara. Banda yara Allah bai bani ba, sana'ata ita ce canji daga dala zuwa naira, daga naira zuwa dala. Can son kwangila da nake sai kwangila da nake taɓawa. To siyasar ma muna taɓawa, ni ne shugaban jam'iyyar PPC. Ina zaune a Abuja, unguwar Gwarinpa, gidana shine mai lamba 210. Ladi ta yi jim sannan ta ce Allah ya sanya alkhairi. Maganar ci gaban karatun ta fa? Eh mama, za ta ci gaba da karatu har zuwa matakin da ta ji za ta iya. Wannan alkawari ne, ba zan tauye ba. Sai lokacin Ladi ta ji dama dama. Ajiye mata kuɗi yayi ₦200,000 ya fita. Binta ta raka shi wajen Inna da Baba Rabi, ya babba su kuɗi da Inna da ta bawa matar malam ne suka kai Baraka har cikin mota bayan ta yi sallama da 'yan uwanta suna kukan rabuwa da ita. Sai da suka ga bacewar motar tasu sannan suka koma ciki. Tunda aka kama hanya Baraka ke ta kuka. Gefen titi ya tsaya ya riƙo hannunta, tsigar kanta sai da ta motsa jin laushi da danshin hannun shi. Nan take ta ji canjin yanayi. Cikin ƙasa-ƙasa da murya ya ce, ki mun afuwa, mace ba ta kuka a inda nake, ki sassauta min, kar ki sa in yi haɗa su, kukan ya ishe ni. Babban yatsan shi yasa ya share mata hawayenta. Idanu suka kaɗa, murmushi ya sakar ta sakar mishi. Lumshe idanu yana jin motsin sha'awarta a jikin shi. Iska ya busar ya ja mota a hankali, suna tafe yana jan ta da hira. Cikin nutsuwa yake jan motar, tunane-tunane su suka cika kanshi. Jiya ya tausaya ma iyayen yarinyar da ma ita kanta yarinyar. Yanayin sanyin halitta yasa ya soma jin motsin son ta a ranshi, sai dai kash, iya abin da zai iya mata kenan. Ya san ba zai zame mata abu mai sauƙi ba, amma ya ɗauki ɗamarar kare ta ta yanda ba wata cuta da za ta kama ta wanda zai yi sanadin barin duniyarta. Da wannan tunanin suka shiga garin Abuja. Baraka sai kalle-kalle take, ga dare ya rufa amma hasken lantarki take gani kashi-kashi, ko abunka ne ya faɗi zaka gani sabida tsabar ba duhu. Wani gida ta ga sun tsaya, gate ɗin da kanshi ya buɗe kanshi, suka kutsa hancin motar su cikin gidan. Daga harabar gidan Baraka ta soma tunani, anya ba auren manufa wanda mutumin yayi a kaina ba? To me nake da shi da zai ce yana sona? Sai ya katse mata tunaninta. Gimbiya, tuntuni na fito daga mota, ke nake jira ki fito mu shiga daga ciki. Jikinta a mace ta bi bayan shi har zuwa ciki. Cikin gida cike da kayan alatu nau'i daban-daban abin sha'awa. Wani ɗaki ya nuna mata, wannan shine ɗakin ki, shiga ki wanka sai ki fito falo in baki abinci ki ci. Shigewa ɗakin tayi sai ta ji ta kasance mai jin tsoron shi. Wanka ta yi tare da ɗauro alwala, ta fito ta rama sallah, addu'a ta ta shafa sannan ta fito jiki a mace. Yana zaune akan teburin cin abinci yana latsa wayar shi, sanye yake da Gajeren wando da singileti. Zama ta a ɗaya daga cikin kujerun wajen. Murmushi ya sakar mata, ita ma murmushin ta mayar mishi. Gabanta sai dokawa yake. Abinci ya zuba mata, sannan ya zuba nashi. Shinkafa ce da faduka wacce ta sha kayan lambu da naman rago, sai lemun kwali da ya tsiyaya mata a kofi. Ki ci abinci sai mu je ki raka ni mu siyo kazar siyan bakin amarya ko. Kunya ce ta kama ta, ta maza ta rufe fuskarta. Matsowa yayi inda take, durƙusa gwiwar shi a ƙasa yana kallon ta. Nutsuwa ta tana fuskantar shi. Baraka, menene burinki a rayuwar nan? Sanar da ni, a shirye nake in cika miki burinki. Matukar zaki iya ɗauke min buƙata ta a ƙarancin shekarun nan naki, ni kuma zai maishe ki sarauniyar duniya. Zamewa ta daga kan kujerar ta tsuguna a gaban shi. Burina na karatu ne. Babban cikar burina yau shine in ganni na zama lauya mai zaman kanta jajirtacciya, shine kawai burina na gaba. Sai kula da mahaifiyata, ina da burin in zama silar share zuban hawayenta. Ajiyar zuciya ya sauke. Baraka, kin samu kin soma jin jinin al'ada ne? A kunyace ta amsa mai da e. Daga ta yayi suka fita. Kaza suka je suka siyo, sun dai caccakala domin sun ƙoshi. Alwala suka ɗaura suka gabatar da sallar nafila, sannan suka soma shirin kwanciya. A daren azabar da Baraka ta sha azaba ce mai firgitarwa, azaba ce mai barazanar salwantar da rai. Tunda take jin labarin abubuwa masu zafi bata taba jin labari makamancin wannan zafin ba. Likita ne a kanta yana duba ta domin ta fice a duk hayyacinta. A gaskiya Alhaji, yarinyar ka ji mata rauni sosai, baka bi ta a hankali ba, duburarta ta farke har waje biyu. Ka san saduwa ta baya ba kamar ta gaba bace, ba kamar ta gaba bane. Mace roba ce, tana iya ɗauki namiji duk girman shi, amma in dai ta baya ne komai ka iya faruwa. Dole ka kawo ta asibiti ne domin in yi mata aiki kamar yadda muka saba cikin sirri. Ajiyar zuciya Alhaji Muktar ya sauke. Likita, dan Allah a bi ta a hankali, wannan ta daban ce da sauran mata da na rasa su a baya. Yarinyar ta shiga raina, ina son ta. Alhaji, ba damuwa, kai dai ka kula ka kiyaye gaba kawai. A hankali cikin dabara za ka bi ta, kaga ita fa ita ta fi su ƙarancin shekaru. Ina jiran ka sai kun iso. Kayan shi ya tattara ya fita. Alhaji Muktar bai yi wata wata ba, ya kitsa Baraka tsaf, ya kinkime ta zuwa mota. Cikin gaggawa suka bar gidan sai asibiti likitan Musa. Likitan shi ne na sirri wanda ya san babban sirrin rayuwar shi kuma suna tare tsawon shekaru 20. Cikin gaggawa ya sa aka shige da ita cikin wani ɗakin sirri. Wayar Alhaji Muktar ce ta shiga kuka. Abokin shi ne Alhaji Jamil. Alhaji, ka ganna a asibiti, amarya ba lafiya, ka zo kawai asibitin Musa ka same ni. Wayar ya ajiye, bai bari Alhaji Jamil ya ce wani abun ba. Cikin mintuna da ba su fi 10 ba sai gashi ya iso. Dafa abokin shi a zabure ya juyo yana kallon shi. Ita ma kana so ka salwantar mata da rayuwa ne ko? Kai wanne irin zumuɗi gare ka haka? Ka samu matanka kai ta far musu suna mutuwa. Ni shi yasa matana a sannu nake tafiyar da su, amma zan je in farma mata a waje waɗanda a shirye suka fito bariki. Burin su su yi kuɗi ko to ko ta ina za ka yi mu'amala da su ba sa damuwa. Ga samari zankaɗa zankaɗa su ma masu jiran irinmu. Yanzu bari ka ga wani yaro da na yi jiya jiyan nan. Wayar shi ya ɗauko ya shiga laluban akwatunan hotunan wayar shi. Ka gan shi? Gaddafi kenan, yaro ɗan shekara 17 mai ɗanyen jini a jika. Ka gani, ina da irinsu sun fi dubu, amma ka ce baka so. Ajiyar zuciya ya sauke yana tuno rayuwar shi ta baya da abubuwan da suka faru suka zame mai silar lalacewa. Yana da na sanin wannan harka da ya shiga, duk da dai wannan harkar ita ce silar da mafarin arzikin shi, amma kuma yakan tuno mata sama da 10 da rayukansu na salwanta ta dalilin shi. Alhaji Jamil, wai wata mu'amala ta haɗa ni da namiji ba zan iya ba. Waɗanda suka faru a baya ma ba ni da zaɓi ne, amma ko yanzu da nake da zaɓi ba zan iya ba. Kai dai ka taya ni da addu'a Allah ya sa ta tashi kawai. Idan yarinyar nan ta mutu ba zan iya yafe wa kaina ba saboda ina son ta. Babbar damuwar ma ita ce kar yarinyar nan ta nemi tona min asiri kamar yadda Habiba ta so ta sa ni a ruwa.